Hello everyone, barkanku da wannan lokaci. Ok, a wannan tutorial bidiyon mun kawo muku, duk da ba full tutorial ba ne ba, kawai dai wani sabon AI ne ya fita, Gemini for Google. So shi ne muka ce bari mu zo mu muku ɗan nuna muku wani ɗan ƙaramin chat da muka yi da shi game da wani application da muka haɗa game da Gemini. A gaskiyar magana, Gemini ya fito da feature masu kyau wanda mutane sosai za su so sa. So kamar yadda kuka sani, dama muna da su ChatGPT, su Microsoft Bing, so yanzu Google ma fa sun ce ba za a bar su a baya ba, su ma sun yo nasu AI ɗin, Gemini. So Gemini dai ya ɗan jima, but amma dai ‘yan kwanakin nan ne suka ƙara mai features masu ƙarfi kuma suka ƙara ba shi abubuwa masu kyau. So insha Allah kwanan nan za mu fara aiki da API ɗin Gemini muna haɗa AI. So yawwa, wannan ba full video ba ne game da Gemini, so kawai in short ne za mu nuna muku wasu features nashi. So abu na farko da za ku fara sani, wannan shi ne Gemini for Google. Zan ajiye muku link ɗin shi, kuna clicking zai kai ku cikin Gemini, ku yi login for Google, continue for Google, zai buɗe muku fuska kamar haka. So in ya buɗe muku fuska kamar haka, na farko akwai nan za ku iya ɗora mishi hoto, za ku iya ɗora mishi hoto. Misali kun ga wani prompt ko kuma wani hoto, kuna son ku kwaikwayi irin wannan hoton. Simple and easy, Gemini zai taimaka muku ku ɗauko wannan hoton ku zo ku ɗora mishi a nan. In kuka ɗora masa, sai ku ce mishi kuna buƙatar ya muku exporting ɗin front image ɗin. So shi kuma Gemini zai karanta wannan hoton, sannan zai muku exporting ɗin feature image ɗin, kai front image ɗin. Saboda kamar yadda kuka sani, a kowane kalar abu da za ka haɗa wa AI, ko images ko script na video da komai da komai, front image shi ne mafi wahala, prompt wanda ke ba wa mutanen mu wahala haka. So idan ka san prompt, so kawai ka gama komai. So wannan AI ɗin zai helping ɗinka wajen exporting ɗin prompt na kowane kalar image ko kake so. So abu na farko da za ka fara yi shi ne wannan coin, shi ne za ka ɗora mishi hoto a nan. So za mu yi muku full video game da wannan. Wannan mun ɗan yi wani chat ne, ba ma son bidiyon ya tsayi, so shi ne za mu nuna muku. Sannan kuma za ku iya mishi magana, sannan daga nan ku danna, sai ku mai voice, ku gaya mai da baki, sannan sai ya rubuta, sannan ku tura mishi sharp sharp zai muku. Yana da sauri kuma yana da ƙarfi. Ok, so wannan shi ne simple feature ɗin. Sannan kuma sai kuma na chatting, insha Allah later on za mu yi muku video game da shi da komai da komai. So kamar yadda kuka sani, na yi creating ɗin wani application ne, text to speech. Kamar yadda kuka sani, text to speech ɗin application ɗin nawa zai bani damar na yi speeching haka, ka faɗi magana haka sai ya rubuta maka. So my idea dai kawai na bashi sunan nan. So but na je na yi searching a Play Store, na ga a lot application na wannan masu sunan wannan. Kuma ko da ace yanzu na yi publishing ɗin nawa a can, so saboda matsalar, saboda Play Store, so nawa ba zai samu wannan ba, ba zai samu rating da yawa ba, ko kuma ba za ma lallai a dinga ganin shi ba. Saboda sai na tashi sai na screenshot ɗin feature ɗin application ɗina kamar yadda kuka gani, sai na mai screenshot. Da na yi screenshot, sai na zo ko sai na dawo gurin Gemini, sai na tura mai screenshot ɗin, sai na ce mishi wannan shi ne application ɗina, so ga feature ɗin nan nashi. Na ce kawai ina son ya bani application name. So shi ne sai ya faɗa min ga shi nan speech to text, ga shi nan allow to convert speech into text. So shi ne na ce mai ina son ya bani suna. So shikenan, sai ya fara gaya min sunayen abubuwan da suka danganci iOS, Google, wane kaza kaza, wanda zai helping ɗina in je in samu irin speech to text na waƴannan platform ɗin. Sai na ce mai ina aiki da Android. Sannan sai na ce mai kawai na gaya mishi ina son ya min creating, na san ya min, na yi creating ɗin new application ne, so ina son ya min creating ɗin suna wanda zan yi publishing ɗin shi a Play Store. Na zo wajen shi ne saboda ya bani suna. So shikenan, Gemini kuwa sai ya fara generating ɗin sunaye wanda yake ganin zan yi aiki da su. So shi ne sai ya yo ƙasa, sai ya bani wannan speak swift ɗin nan, ga shi nan waye vocal text da sauransu. So duka wannan sunan da ya bani guda ɗaya da wannan da wannan ne suka ɗan mun, kuma da na yi searching ma sai na ga an choosing ɗinsu. Sai na ce mai ya bani another, sai ya bani wa'innan. So ga su nan kuna gani. So su ma wannan na duba na ga duka an ɗauke su, sai na ce ya bani another, sai ya ƙara bani wa'innan. Daga ƙarshe sai na ce mai gaba ɗaya wannan an ɗauke su. So shi ne sai ya ce min kawai sai ya bani wa'innan. Sai daga baya na ƙara wani tunani da kaina, saboda AI zai dinga using da wasu sunayen da dole maybe za ka yi tunani in dai ka yi aiki da su, so app ɗinka zai tafi viral. So yawanci mutanen da suke haɗa application a yanzu suna using da AI ne, Kuma suna creating ɗin app name da sauransu. So wani sunan in ka ɗau, in AI ya haɗa maka, so za su yi aiki da shi, wasu kuma already an ɗauka saboda suna ne mai kyau, unique name ne da sauransu. So kawai sai na je ni sai na yi tunani, da na yi searching sai na ce, sai na nemo suna, na ce, "How about Speech Hub?" Da na yi searching na ga babu wanda ya ɗauka, sai ya bani in brief sunan, ya ce sunan ya yi sosai sosai, ga shi nan zai yi easy to remember, mutane su tuna shi da sauransu, kuma yana da kyau sosai sosai. Sai na ce mai okay, to shikenan. So kun ga na gama da ɓangaren suna kenan. Sai ce to tunda na gama da ɓangaren suna, so app ɗin can ma ina son na sauya mishi logo, ina son na juya shi ya koma logo. Sai na zo ƙasa, sai na scroll down, sai na ce mai ina son ya min creating ɗin font na image wanda na wannan application ɗin nawa. So shine sai ya fara min creating ɗin font, ga shi nan ya min creating ɗin, ya min generating ɗin image font, ga shi nan ya ce "A mobile phone with speech text app open screen" kaza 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 dai. So shine sai ya min generating ɗin wannan. So da na tashi wannan font ɗin, already akwai AI ɗin da ke da power a yanzu wanda babu kamar shi, wato AI Bing na Microsoft, wanda yanzu duk wani kalan image da ake generating shi ke generating ɗin wannan image ɗin. So sai na kwafi wannan prompt ɗin, sai na zo gurin Bing, sai na bashi, sai ca na mai gashi nan ya min generating ɗin wannan prompt ɗin kamar yadda za ku gani yanzu. So Bing sai ya min generating ɗin prompt ɗin. So duk da haka shi yanzu wannan AI ɗin da na, bari ku ga, bari mu je recent. Ok, yawwa. So kamar yadda kuka gani, wa'innan su ne images ɗin da Bing, images ɗin farko, kun gan su sun yi kyau sosai sosai. Ko wannan aka ce na sa a cikin Play Store ɗin wannan ɗina, so normal za ku ga wannan ɗin, gashi nan prompt ɗin kamar yadda kuka gani. So wannan prompt ɗin ya yi kyau, ku duba ku ga wani ma. So wannan mutum ya ce zai haɗa ka iya graphic designing da waye, so wannan zai ja ka time. So daga baya, duk da na yi editing da prompt ɗin, tunda shi a nan ya sa Speech Top, sai na cire, sai na sa Speech to Hub, wato sunan application ɗina kenan. So sai daga baya sai na ga wannan ai ba application logo ba ne ba, kun gane? So kawai ya bani irin images ne haka wanda zan iya aiki da su ko banner ko something haka a wajen advert da sauransu. Sai na koma mishi, sai ca na mai ya bani, ya mun creating ɗin na images logo. Sai na gaya mai, sai ya ce min, sai ya ce min shi yanzu yana wannan ɗina saboda missing understanding. So shi ne ya bani dama, ya ce ga shi inda zan yi creating ɗin logo, na design, na symbol, na icon, na searching ɗin wani part of speech, wannan abun da magana haka, na creating ɗin logo na my own self. So shi ne sai na zo sai na gaya mai, so ai ina son na using AI ne na creating ɗin logo. So that is why I reach out to him to create me a prompt. So sai na gaya mishi wannan. So shi ne sai using da wannan, sai ya min creating ɗin prompt ɗin application ɗina. So ga shi nan prompt ɗin da ya bani, so shi ne ya ce prompt, ga shi nan speech bubble waye waye, ga shi nan dai. So shi ne sai na koma cikin Bing ɗina. Da na koma cikin Bing, sai na koma sai na ɗauki wannan prompt ɗin da wannan ya bani, sai na yi scrolling, sai na bashi. Da ke kun sani na yi bidiyo game da AI Bing, zan ajiye muku link ɗin bidiyon a description, za ku iya bi, za ku iya shiga ku gani, har AI muka haɗa muku wanda zai dinga baku prompt ku yi aiki da shi. So sai na dawo gurin Bing, sai na bashi wannan logon, sai na bashi kai wannan prompt ɗin. So Bing da farko sai ya haɗa min wa'innan. So dama a bidiyon na yi bayani, na ce wani lokacin AI za ku yi generating ɗin request na farko, request na biyu za ku ga ya fi na farko kyau. So shi ne sai na bashi, da na ga ba su yi min ba, sai na ƙara cewa ya min generating another logo. So shi ne ya tashi ya min generating, sai ya min generating ɗin wannan logon kamar yadda kuke gani a yanzu, ga su nan. Wannan su ne application ɗin da zan yi aiki da shi ba tare da wani watermark a cikinsu ba na Google Play Store. Kamar yadda kuka sani, wani app da za ka haɗa haka, wasu suna sa watermark haka, wanda in ka je ka yi publishing ɗin shi, za ka iya samun wani issue da Google. Ok, so wannan shi ne a ɗan taƙaice. So me ya samu browser ko network ɗin ne issue ɗin nasa? Ok, kamar yadda kuka gani, ga su nan masu kyau. So ina tunanin na ma rasa wanda zan ɗauka. So kamar dai wannan dai yayi, kuma dai ma wannan yayi. So kai, bari in ɗauki wannan ɗin nan gaskiya, tunda ya ɗan fi kyau sosai. Sai na yi downloading. In na yi downloading, zan je na yi aiki da shi, sai na yi creating ɗin application ɗin logo ɗina, sannan kuma na yi publishing ɗin shi a Play Store. Sannan akwai wani update na prompt, so zan ajiye muku. So idan kuna son wannan prompt ɗin na wannan AI ɗin wanda ya bani, zan ajiye muku prompt ɗin a description, ko kuma simple and easy za ku iya tsaida bidiyon nan, sai ku kwafi prompt ɗin, ku yi screenshot ɗin wannan prompt ɗin kamar yadda kuke gani. Idan kuka yi screenshot ɗin nan, sai ku koma gurin wannan gurin Gemini, sai ku bashi image ɗin, sai ku ce ya muku exporting ɗin wannan rubutun. Kuna bashi, zai muku exporting ɗin duk wani text da aka rubuta a cikin rubutu. Sannan idan kuna so ya muku arranging ɗin shi, ko kuma kuna son ya sa muku shi ya muku wani saite-saite a cikin wannan abun, in dai bidiyon ya image ɗin yayi clear, so ba ku da problem, AI Bing zai muku. Ok, so wannan shine a taƙaice game da ɗan wannan abun. So ku taimaka ku mana subscribe domin samun update irin wa'innan na AI. Mun gode.